Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na huɗu. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ganin motar Abu na ya dakata yana kallon motar. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Abu ya fito da sauri ya ƙarasa wajensa. Sun ɗan jima suna magana. Na ga dai Abu na ta faman ba da haƙuri. Ni na ɗauka ma roƙon sa yake akan ya duba hannuna. Sai na ji haushi ya kama ni. Dan a gani na ma, ai akwai likitoci a ciki da zai tsaya yana roƙon ɗan cikinsa yana ja masa aji. Wajen motar ya nufo tare da buɗe murfin motar. Ya duƙa sannan ya riƙo hannuna duka biyu. Yana ƙare musu kallo. "Fito mu je ciki, gado zan baki," Dr. Usaimin ya faɗa, wanda na ga sunansa a jikin award ɗin da ke manne a ofis ɗinsa. "Gado kuma?" na faɗa cikin zuciyata. Amma a zahiri sai na murtuke fuska na fito daga motar. Na bi bayansa da shi har ya miƙe ya soma tafiya. Abu bai ya bi bayana da kallo har muka shiga cikin reception. Dan nan ne zai sada mu da matattakalar da za mu sai ofis ɗinsa. Abu na kuwa ya daɗe a tsaye a wajen ya rasa me ke masa daɗi. Don wani lokacin haka nan yake jin wani mugun tsanata cikin zuciyarsa. Kasa bin bayan mu yayi. Har ya gama sake dressing hannuna bai ce min komai ba, sai ido da ya zuba min kamar tsohon maye. "Ina son tambayar ki, kuma gaskiya nake son ki faɗa min yanzun nan," ya faɗa da wani irin seriousness a fuskan shi, wanda sai da na ji wani shakkansa. "Ya aka kika ƙone a hannu? Don wannan bai yi kama da kin ƙone bisa tsautsayi ba. Kama yake da an ƙona ki da gangan. Faɗa min waye," ya faɗa yana mai zuƙo wani uwan allura a jikin syringe. Sai da ya cika syringe ɗin. Kallon syringe ɗin kawai nake yi, bakina na rawa. Dan ba ta tambayar da ya min nake ba, ta wannan uban alluran da ya zuƙo nake. "Dan Allah kada ka min allura, ai ɗazu ka min," na faɗa har hawaye sun wanke min fuska. "Shh, ba na son kuka. Ki faɗa min tambayan da na yi miki," ya faɗa tare da zagayo bayana. Allurar riƙe a hannunsa. Wani irin miƙewa na ji daga kan kujerar. Saura kaɗan na faɗi, yayi saurin taro ni. Ya nuna min kujeran akan in zauna. Zama na yi, jikina na rawa. Ina kallon alluran hannunsa. Ajiye alluran yayi akan desk ɗinsa, kana ya tura hannunsa a cikin wandon suit ɗinsa. Ya wani limshe idanuwa tare da faɗin, "Ya aka yi kika ƙone?" Ya faɗa cikin wani irin muryar raɗa kamar wani na jin mu. Ni babu wanda ya ƙona ni, da kaina na ƙone," na faɗa murya na rawa. Alluran ya ɗauka, na fasa ƙara, na miƙe na zuba da gudu, amma taku biyu na ya cafko ni. Bai da zaɓi. Haka nan ba da son ransa ba ya rungumo ni, ya ɗan ja siket ɗina kaɗan, ya tsira alluran. Wani irin cizo na kaftawa da matsansa, shi kuwa ko a jikinsa, sai da ya gama juye alluran nan tas, sannan ya cire tare da janye ni daga jikinsa. Yana duba wajen da na cije sa. Ni kuwa sai gunjin kuka nake yi tare da lailaye inda ya min allura. "Dole ma na sha magani, don kar da na zama irin ki. Wannan uban cizo haka? Zombiya da sun cije ka ke zama irin su. Ke kuma kin cije ni, ai sai in zama irin ki, mai tsoron allura." Murguɗa baki ne shi kuwa ka sake yayi yana kallon ƙaramin baki na. Murmushi ya sake tare da faɗin, "Tashi mu je. Kin ga ana kiran magariba, kuma mun bar abbanki a waje. Ko na alluran kike so?" Cikin sauri na miƙe tare da yin gaba na fita daga ofis ɗin. Murmushi yayi tare da bin bayana ya kullo ƙofar. Ban yadda na jera da shi ba. Dama addu'a nake ta yi akan Allah ya sa kada a bani gado. Ashe kuwa zaulaya ta yake yi. Jingine jikin mota na samu Abu na ya riƙe kansa. "Abu," na kira sunansa. Cikin sauri ya ɗago yana kallo na. Can kuma ya buɗe min murfin mota. Na shiga. Lokacin dakto ya ƙaraso. Abba ya ƙarasa yana masa godiya. Shi kuma dakto ya jaddada masa akan duk bayan kwana 3 a dawo da ni wajensa don ya duba hannun. Sai da Abu ya yi sallah a masallacin asibitin shi da dakto, sannan ya dawo muka taho gida. Babu kowa a falon, Abu ya miƙa min ledan magani na wanda aka bani tun zuwan farko. Karɓa na yi na wuce ɗaki. Bayan ya jaddada min kar in sha sai na ci abinci. Haka Abu na yi ta sintiri tsakanin gida da Alba Clinic wajen su Baba Muda. Shi ma sai da aka ƙara masa jini don jini ya zuba a jikinsa sosai. Kuma Abuna ne ya bada jininsa, don jininsa O positive ne. Ni dai na rasa kan Sabila.
Dan kallon da take min ya soma bani tsorai sosai, kamar wata tsohuwar mayya. Washe gari ko da na tashi hannun ya min sauƙi sosai. Na shirya cikin uniform na fito, dan na san idan Abuna na gari a dining muke haɗuwa duka mu ci abinci. Yana gani na da uniform ya ɗaure fuska sosai. Sai daga bana ya faɗi. Dan ɗan sake min da yake jiya na ji daɗin hakan. Ina kwana Abu? Antin da an tashi lafiya? Cike da fara'a ta amsa har da tambayan jikina. Abu kuwa cewa yake je ki cire uniform ɗin nan. Na kira makarantar na faɗa musu baki jin daɗi. Sun faɗa min test kuke yi. Amma idan Allah ya baki lafiya za su yi miki idan kin koma. Daɗi na ji sosai, na yi masa godiya tare da komawa ɗaki. Na canja kaya na dawo falo muka shiga yin breakfast. Sai da na yi sati guda a gida. Yau dai da farin ciki na tashi domin jiya an sallamo Baba Mada a asibiti. Kuma ni ma yau zan koma makaranta. Sai dai fa duk na je asibiti ban yadda mu haɗu da Dr. Usaiman ba. Shi ke min dressing ba shi ke min dressing ba. Dan na tsani wannan shegen alluran da yake min. Yau Abu da kanshi ya kai ni school har da bani tuƙi akan idan na ga wani abu ina so in saya a makaranta. Da yake taxi zan bi idan Baba Shehu bai zauna kusa da Baba Mada a gida. Kuma yau sabon a makaranta ta mun. Abu na wucewa direba ɗin su Farida da Hafsa Waziri ya sauke su. Wa nake gani kamar Asma'u Nuruddin? Faɗin Farida Waziri. Ita ce Allah kuwa, Hafsa da faɗi. Gaba ɗaya suka ƙarasa wajenta cike da farin ciki. Asmi, yau ke ce kika zo da wuri haka? A tare su biyun suka faɗa. Murmushi na yi na ce eh, yanzu Abu ya sauke ni. Na faɗa yayin da muke shiga cikin makarantar. To amma me yasa tsawon one week ba kya zuwa makaranta? Abu ya dame mu, gashi ba mu san gidanku ba. Faɗin Farida Wakil. Hannu na buɗe musu inda ya soma warkewa. Na nuna musu tare da faɗin ƙonewa na yi da gas. Shi yasa ba na zuwa school. Cikin sauri Hafsat Wakili ta riƙo hannuna. Har hawaye sun taru a idanuwanta ta ce, "Ayya garin yaya. Allah ya ƙara tsarewa." Da amin na amsa yayin da Farida ke kallon hannun. Tun lokacin da ‘'yar uwarta Hafsa ta riƙo hannun. Anya wannan ƙonewa kika yi ko ba ƙona ki aka yi ba? Ta yaya za ki ɗaura tafin hannunki duka biyu akan gas? Kamar wacce ba ta da hankali. Ko yarinyar goye. Sam wannan bai yi kama da kin ƙone bisa kuskure ba. Faɗin Farida Wakili. To lauya, ko in ce cibiyar bincike, tunda ke baki san tsautsayi ba, idan Allah ya kawo ba. Hafsat ta tari numfashi na tare da bata amsa. To Allah ya kyauta ya kare na gaba. Faɗin Farida Wakili ba wai don ta amince da abin da Hafsat ɗin ta faɗa ba. Aji muka tafi kamun lokacin assembly yayi. A cikin ajin muka samu Aisha Waziri. Idanunta yayi jazur alamar ta ci kuka. Da sauri muka ƙarasa wajenta muna tambayar ta abin da ke damunta. Mom ce mana, wallahi ba a haɗa wata bata je ta duba ya Samir a Singapore ba. Amma duk na ce a je da ni ba a zuwa da ni. Sai dai mu ta yin video call kusan 5 years. To jiya momi ta bi jirgin dare ta tafi. Faɗin Aisha Waziri cikin shashshekar kuka. Ayya Aisha, ki daina kuka haka. Ba kwanaki can ranar da na zo makaranta last kin ce mana zai dawo nan da 2 weeks ba? Kin ga kenan idan lissafi na yayi daidai, next week zai dawo. Na faɗa ina share hawayen fuskanta da ya zubo. Eh, tare ma za su dawo da mu. Faɗin Aisha tana wani turo baki. To kin gani? Dan Allah ki saki ranki. Dan muka yi ta bata baki kamun ta saki ranta. Sai bayan da ta dawo daidai ne kuma ta shiga mamakin zuwa na da wuri. Ta kuma tambaye ni dalilin rashin zuwa school dual last week. Farida ce ta mata bayani ta da ƙara kwararo jawabanta na ita fa bata yadda ni na ƙone bisa kuskure ba. Na Hafsa ta yi mata ca sannan ta tsuke bakinta. Don akwai respect tsakaninsu sosai. Duk da Hafsa ba wani girman Farida ta yi sosai ba. Asali ma sa'annin juna ne. Watanni ne tsakaninsu. Ranar ban wani zauna cikinsu sosai ba. Don ram contest na dinga yi a staff room. Ana tashi muka fito bakin gate dukkanmu. Sai dai cike da mamaki na ga motar Abba a bakin gate. Gaba ɗaya muka nufi wajensa. Saisha suka gaida sai amsa tare da ce musu tabbata sun shiga motocin drivers ɗinsu. Suka amsa mishi da to suka wuce wajen motocin gidansu bayan mun yi sallama. Ni kuma na buɗe gidan gaba na shiga. Abba, ina wuni? Na faɗa ina jin farin ciki sosai na samu kulawa ta mahaifina. Aisha, gidan yaya zan kai ki. Yana nufin mahaifiyarsa, dan ban amince da zaman ki gida ba a wannan halin da ake ciki ba. Malam Mada da Shehu ma na kai su tasha sun tafi ƙauyensu. Sai abu ya lafa tukunna.
Waɗannan 'yan iskan yara ne da suka sare shi suke ta hauka a gari. Yanzu haka sun kashe mutane huɗu har da ɗan sanda guda ɗaya. Abin da ya koma wani rigimar daban. Malam Muda ya faɗa min ya soki shi babban nasa a baya wajen cecen rayuwarku a lokacin da suke ƙoƙarin keta miki haddi. Kuma wannan sukan da ya masa shi ya zama sanadin ajalinsa. Abu ya mutu ne? Na tare numfashinsa wajen faɗin haka da ƙarfi har da dafe ƙirji. Don na san Baba Muda ya karɓi laifina. Gudun kada wani abu ya same ni. Amma magana ta gaskiya, ni ce na kashe Arne Mai Zamani. Ya mutu jiya da daddare. Wanda haka yana sauran tawagar 'yan daban shi da ba san yadda aka yi haka ta faru ba. Suka afka abokan hamayyarsu har suka cire ogan hannu ɗaya. A tunaninsu su ne suka kashe wanda Malam Muda ya daɓa wuƙa garin cecenki. To shine fa bala'i ya tashi tsakaninsu, suke ta sare-sare. Dan su ma wancan tawagar da aka laƙa kisan Arne Mai Zamani sun kashe ƙanin Maidila. Kuma wai Maidilan shine magajin Arne Mai Zamani. To yanzu suna nan sai sare-saren juna suke yi. Kuma sun ci alwashin da daddare shara za su yi. Kuma idan suna sharan nan, hatta mahaukaci da bai san kanshi ba sarar shi suke yi. Ke ba ma mahaukaci ba, hatta bishiya ko motar da aka yi fakin ɗinta a gefe sare shi suke yi. Kuma a yadda magana take ta yawo, shi Mai Dila ya faɗa sauran tawagar cewa ba waɗanda suke tunani sun kashe Arne Mai Zamani ba ne suka kashe shi. Wai ke da Malam Muda ne kuka kashe sa. Kuma sun ɗau alwashin sai sun maku yankan rago. Wannan dalilin ne yasa zan maida ki can wajen yaya. Ni da antinki da kuma za mu tafi Dubai. Dan zan je ɗauko wasu kaya, kuma aƙalla zan yi wata 3 insha Allah. Lokacin komai ya lafa. Shi yasa ma na tura su Malam Muda gida. Kada wani abu ya same su. Jikina babu inda baya rawa. Babban tashin hankali na shine ta sanadina Arne Mai Zamani ya mutu. Kenan hakan na nufin sai na yi azumi 60, ko kuwa ni ma kashe ni za a yi kamar yadda na kashe Arne. Duk na yi wani zuru-zuru ganin yadda hankali na ya tashi, sai Abba ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai same ki. Za ki zauna a wajen yaya." Abu, wajen yaya kuma? Na faɗa ba tare da sanin maganar zuciyata ta fito ba. Eh, wajen da za ki koma saboda makaranta. Kin san dai next week za ku soma exam. Insha Allah you are safe there. Faɗin Abu bayan ya ɗan kalle ni kaɗan. Shiru na yi, ban sake cewa komai ba. Amma cikin zuciyata tsoro ne fal. Dan bala'in da ke gidan yaya ya fi na Anti Hinde. Gefe guda kuma mutuwa Arne, wanda ni ce sanadiyya. Muna isa gidan Abu ya danna hon. Mai gadi ya wangale gate. Gida ne mai kyau mai ɗauke da four bedroom da kuma self content guda biyu. A cikin four bedroom ɗin yaya take ciki. Self contents ɗin kuma 'yan haya yaya ta zuba. Ita da jikokinta mata guda huɗu. Na yaran 'ya'yanta mata ne. Don ita ta fi son yaran 'ya'yanta mata. Sosai take nuna bambanci. Fakin Abu yayi, ni na fara fitowa. Amma ina jikin mota. Abu ya fito tare da rufe motar, ya kalle ni tare da faɗin, "Wuce mu je mana, kin tsaya kuma?" Samson na wuce, hannuna na rungume a ƙirji. Sai kifi-kifi da idanu nake yi. Da ƙyar na yi shahada na ƙwanƙwasa ƙofar ɗaki. "Waye?" Daga ciki aka tambaya. Ina jin muryar na gana Bishair ce, yarinyar Anti Mahabubu, ƙanwar Abuna. "Ni ce," na faɗa ƙirjina na lugudi. Zuwa ta yi ta buɗe ba tare da ta kalli ko fuska ta ba ta juya. Ni na fara shiga, sannan Abu ya biyo ni a baya. Gaba ɗayansu da suke zaune a falo. Rahama, Bishair, Laurat da Kulsum suka gaida Abuna. Sannan kowace ta ci gaba da danna wayarta ba tare da sun kalli inda nake ba. Abu ne ya kalli Kulsum wacce duk ta girme su, ko in ce ta girme mu, don ita shekarar ta 18, yayin da mu muke da 16. Tsiran watanni ne tsakaninmu da sauran. Idan ka cire Kulsum ɗin. "Ina yaya?" "Tana cikin ɗaki," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba, don san ba su da tarbiyya. "Shiga ki ce mata na zo," Abba ya faɗa tare da zama akan one seater. Miƙewa Kultum ta yi tana danna waya. Da alama chatting take yi, ta nufi ɗakin yaya. Kwance take a wani makeken royal bed fari tas da ratsin ruwan zuma. Gashin kanta fari tas. Kasancewar ɗan kwalin kanta ya zame. Kalar fatan mu ɗaya da ita. "Ya ki tashi, an kai miki baƙar jikarki." Wani irin wuntsulowa ta yi daga kan gadon, har zanin tana kwancewa. Bata damu da ta ɗaura ba, ta riƙe zanin a hannu, daga ita sai waya. "Wani maganar banza kike faɗi haka? Wace jikar nake da shi bayan ku?" Faɗin yaya.
Ai sai ki fito don ganin ya kori ji. Faɗin Kulsum. Cikin hanzari yayin ta fito falon tana watsa Alhaji Nuruddin wani irin wulaƙantaccen kallo. Dan ita ko kallon inda Asma'un take bata yi ba. Dan har ga Allah ko buɗe idanuwanta bata so ta yi ta ganta a kusa da ita. A hankali Alhaji Nuruddin ya zamo daga kan kujerar tare da faɗin, "Ya yi barka da fitowa, ina wuni?" "Ban wuni ba shashasha wanda bai ƙaunata. To menene wannan abin idan ba rashin ƙauna ba? Na ce menene wannan abin da ka kawo min gidana? Ka san dai ban ƙaunar na buɗe idanuwa na ga wannan baƙar annobar yarinya da kake kira ‘yarka ko? O ni Rahmatu. Anya wannan ‘yar iskan mata da ta fita bar maka wannan shege ‘yar taka ta barka kuwa haka?